Shekara 28, wanda yake zaune a tsallaken barikin sojoji na jihar Katsina, ya shahara wurin ba da labari a kan tafiya je ka dawo na jami'an tsaro na jihar Katsina. Hasali ma dai shi yasa 'yan ta'adda suka ba shi kuɗi ya je kama haya kusa da barikin sojoji, yadda zai ringa ganin labari irin na ma'aikatan tsaro yana aika musu. Da ba da saƙo a kan idan jirgi ya tashi sama da ya kirawo su a daji ya ba su labarin me yake zuwa, me yake kawowa. Akwai wani ɓarawo a cikin daji wanda ya siya mishi mota musamman domin ya ringa haya da ita, domin ya ringa zuwa yana taimaka musu. Kuma ya yi magana da bakinsa cewa shi kansa wannan ɓarawon yana siya masa ƙwaya da wiwi da duk wani abu da za su sha domin su je su aikata wannan ta'addanci. Amma bara mu ji daga bakinsa. Malam, ya sunanka?
Ni Rabi'u Haruna nake.
Shekarar ka nawa?
Shekara ta 27 zuwa da takwas, ta cikin takwas nake ciki yanzu.
To ga ka a abin nan rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina, ana zargin kana haɗa kai da wani ana ce masa Abdulmalik, wanda aka fi sani da suna Maliki,
Wannan gaskiya ne.
wanda yake ɗan ta'adda ne, yana zaune a dajin Ɓaure na jihar Zamfara.
Gurbi ne.
Za Gurbi, a Gurbi To Na'am.
Nan kusancin Gurbi ne bakin karkara.
To me za ka ce?
Eh to ni domin Allah ban da ya kaddara ma har ya sanya nika na je wajen wannan bawan Allah. Saboda domin Allah ban da shi, ban da hanyar shi, ban da abin da zan ci. Kuma na kaɗa na raya in samu yadda na dinga yadda na ruha ma kaina asiri. Ban samu ba, dole ta sanya na je na aikata. Kuma ni kaɗai ne ga mahina namiji. Bai da wani ɗan ɗa, kuma ga laluri yana fama tare da shi. Ni kana kaina ga yara na, ga ƙanina mota ta kashe.
To yanzu ka san cewa yanzu 'yan ta'adda suna zuwa cikin gari a rana ɗaya su kashe mutum biyar, 10, 15, su tafi da dabbobinsu da dukiyarsu.
Babu.
Ka je ka haɗa kai da su kana ba su labari.
To da na ji kuma haka sai wani ake ce ma Masa'udu sai ce min wani ka raba kanka da wa'annan mutane, wannan mutane ba mutanen arziki ba ne. Sai na ce tabba in Allah da ni kuma daraja annabi da Alƙur'ani zan rabu da wa'annan mutane. Sai na dawo gida ina leburanci a halin yanzu. To daga bisani shine sai aka ce in zo.
To an ce kana musu kiwon dabbobi.
Eh, ai da na kai shekara 4 rabona da masu kiwon dabbobi.
Kana musu waɗanne irin dabbobi kake kiwata musu? Kuma nawa suke baka?
Awaki ne da Suna ban naira 1,500, wani bi 2,000, in zan samu na garin kilo haka in sai in koma gida.
To yanzu Abdulmaliki ya saya maka mota, haka ne?
Eh, tabbas.
Wace iri ce mota?
Gwabtiri ce wata tsohuwa.
Ku kashe.
Daga bisani da na rasa abin yi sai wannan Masa'udu sai ce mun kai rayuwa na mutane ba mutanen arziki ba ne, don haka ka zo tunda Allah ya baka lafiya da ƙarfi, ko leburanci ne ka ci gaba da yi, kana samun abin da ka rufa ma kanka asiri. Sai na zo na dingi neman aiki cikin jama'a haka. Sai wani mutum sai ce in bari zai taimaka ya haɗa ni da wani magini haka. Sai na je na samu wannan mai tsoho sai haɗa ni da wannan magini, muna zuwa muna aiki, sai samu naira 700, naira 1,100 har zuwa 1,500 haka. Shine yanzu muke yi, muke ɗan samun abin da muka ci, muka komo gida. To shine ran
Kafa da wiwi da kake kai musu.
Da ne wannan na kusa kai wata 4 ko 5 rabona ma da in je inda yake garanti tabbat da.
Amma kamun lokacin fa?
Da ga lokacin ina zuwa jefi jefi. Da aka gama haka aka ce wannan.